بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi darasi na 128 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta Imam Malik rahmatullahi alaih, yau 7 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1444, kuma 5 ga watan 8, shekara ta 2022 ta miladiya. Muna cikin Kitabul Fara'id, littafin wato rabon gado. Za mu tashi babi na 347, mirathur rajuli min imra'atihi wal mar'ati min zawjiha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ميراث الرجل من امرأته والمرأة من زوجها.
Na'am, ya ce babul mirathir rajuli min imra'atihi, babun rabon gadon namiji daga matarsa ta aure, wal mar'ati min zawjiha, da matar aure daga mijinta. Waɗannan su ne jinsi na biyu na ashabul furu, waɗanda suke da yankakken kaso na gado, masu farali. Mun yi mirathus sulb, rabon gadon ‘ya'ya na tsatso. Mun ga daga cikinsu yaushe ne suke samun kaso wanda yake na farali, shine ‘ya ta ciki da kuma ‘yar ɗa komai nisanta, jika kenan. Idan ita kaɗai ce, nawa za a bata? ‘Ya ko ‘yar ɗa, idan babu wani magaji tare da sai ita ‘ya ɗin. ‘Ya nawa ne kasonta? Rabi, rabin dukiya. Da ‘yar ɗa idan babu wani ɗa wanda yake sama da ita. Ko? Mun yi kuma ‘ya'ya na tsatso, ‘ya'ya mata na tsatso, idan su biyu ne ko sama da haka, su ma nan suna zamantowa masu farali. Nawa ake ba su? Thuluthan. Ana ba su biyu cikin uku. Haka zalika mun yi gadon ‘yar ɗa, ko? ‘Yar ɗa, ita kuma nawa ake bata? Idan ita kaɗai ce, na'am, in ita kaɗai ce kamar ‘ya take ko? To idan ba ita kaɗai ba ce fa? Sudusi. Yaushe ake, in ta haɗe, yaushe ake bata sudusi? Eh? In ta haɗu da ‘ya?
Ita kaɗai guda ɗaya, ɗaya guda.
In ta haɗu da ‘ya ita kaɗai guda ɗaya, sai a bata sudusi takmilatul thuluthain, dan su cika kason sudusi guda biyu, tunda ta zamanto kamar ‘ya. To tare da wata ‘yar sai su zamanto kamar an sami ‘ya'ya mata biyu kenan, sai a ba su thuluthan. To a nan ana ba ta sudus. To mun shine muka yi a wancan babin, yanzu kuma za mu yi jinsi na biyu na masu farali, su ne ma'aurata. Shine Imam Malik ya kulla wannan babin a kansa. Na'am.
قال مالك:
Imam Malik ya ce,
وميراث الرجل من امرأته.
Rabon gadon, wato gadon mutum namiji daga matarsa ta aure.
إذا لم تترك ولدا.
Wannan matar aure ta haɗa wadda aka yi duhuli da ita da wadda ma ba a yi duhuli da ita ba. In dai mata ce an ɗaura aure, da wadda aka yi duhuli da ita da wadda ba a yi duhuli da ita ba, duk idan ta mutu ta bar mijinta, mijinta zai ci gadonta. Na'am.
إذا لم تترك ولدا.
Idan lam tatruk waladan, idan bata bar ɗa ba na cikinta.
ولا ولد ابن.
Wala walada ibn, kuma bata bar ɗan ɗa ba, jikanta kenan na cikinta, ɗan ɗanta na cikinta.
منه أو من غيره.
Minhu, daga wannan mijin nata, aw min ghairihi, ko wani mijin daban wanda da ta aure shi.
فالنصف.
Fa annis, to shine a bama shi mijin rabin dukiyar matarsa, nisfi za a bashi. In nisfi za a bashi in matarsa ta mutu. To kaga kenan wannan ya nuna cewa Namiji daga cikin maza akwai wanda suke samun kaso na rabin dukiya. Su ne wanda suke samun kaso na rabin dukiya, farali ne wannan, to shine miji, da sharaɗi cewar wato babu ɗa. Ɗa ɗin nan kuma ana nufin namiji ko mace, ko ɗa na ciki ko ‘ya ta ciki, ko kuma ɗan ɗa. Ɗan ɗa ɗin nan shi kansa ko namiji ne ko mace ne, wato jika, jika ta fuskar ɗanta, kuma sawa'un wannan ɗan nata ne, namijin ne ko ba nashi ba ne, in dai ɗanta ne, sawa'un shi ne ya haifa mata, shi ta haifa ma ɗan, ko wani mijin daban ta haifa ma ɗan, dole zai zo ya nuna isarsa, duk da ba mahaifinsa ba ne, amma dole sai ya rage ma rabon wannan mijin nata. Na'am.
فإن تركت ولدا
Idan ta bar ɗa ko kuma ta bar ɗan ɗa,
أو ولدا ذكرا كان أو أنثى.
Zakaran kana au unsa, namiji ne wanda ta bari ɗin ɗan, au unsa ko ta mace ce.
فلزوجها الربع.
Fali zawji har rubu'u, to rubu'i shine abin da yake tabbata ga mijinta, wato sai su rage masa. Wannan shine ake ce ma wato a hajabu nuqsan ko hajabu isqat, wato su saraye masa da rabansa daga rabi ya koma rubi'i. Sun zamanto sun yi masa hajabi, sun hana shi cin kasansa cikakke, sun raba masa raba, sun raba masa kaso. Wannan mahallin ijma'i ne, kuma saboda shin aka ce Allah ta'ala cewa yayi wali yusi walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Kaga walad Allah ya ce, to alwalad kuwa ya haɗa ɗa na ciki da ɗan ɗa, jika, komai nisansa, jika da taɓa kunne, inda ta fuskar ɗa ne namiji biyu, kuma ɗan nan namiji ne ko mace. Saboda haka da ɗa da ‘ya na cikin mutum, duk kowanne daga cikinsu a larabci walad ne. Haka zalika ɗan ɗa da ‘yar ɗa, su ma kowanne daga cikinsu walad ne. Duk za su hana mijin mahaifiyarsu, sawa'un mahaifinsu ne ko ba mahaifinsu ba, za su hana shi cin rabi su mayar da shi cin rubu'i. Na'am.
من بعد وصية توصي بها أو دين.
Bayan wasiya, bayan zartar da wasiya da ita matar wadda ta rasu take yin wasici da ita, audain ko kuma bayan biyan bashi wanda yake a kanta. Nan a duk da an kaddamar da wasiya da ake, bai nuna wasiya ake fara yi ba. A ijma'i ya nuna sai bisa ijma'i sai an kaddamar da bashi kafin wasiya, tunda ba a bar wajibi ba a je zuwa ga abin da yake mustahabi. Saboda haka yanda nan Imam Malik ya ambace shi ne saboda bin yadda ya zo a cikin Alkur'ani, tunda Allah cewa min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. To amma da Allah ya ce min ba'di wasiyatin, ba yana nuna wasiyar ake fara zartarwa ba, sai an biya bashi sannan a zartar da wasiya, sannan a yi rabon gado bisa wannan tartibi. Farkon abin da ake yi da dukiyar mamaci idan ya rasu shine takalifin binne shi, kuɗin likkafani da kuɗin haƙar kabari da kuɗin ɗaukar nauyinsa da za a yi. Duk inda ake biyan wannan duk daga dukiyarsa za a yi, kuma ita ake ƙaddamarwa. Idan ba abin da ya bari sai wannan dukiyar, to magada ba su da gadon komai, domin wannan abu ne wanda ya rataye da zatinsa, ci haƙƙin kansa. To bayan an yi wannan kuma sai a je bashi. Bayan an biya bashi, to sai kuma a zo a zartar da wasiya da sharaɗanta. Za mu zo babu wasiya mu je da sharaɗanta suke. To bayan wasiya, idan abin da ya saura, to shine kuma sai a duba a ga to suwaye magada. An ga magada, to sai a shine wannan za a raba musu bisa farillar da Allah madaukakin sarki ya sanya, wanda muke karantawa a nan. Na'am.
وميراث المرأة من زوجها.
Wa mirathul mar'ati min zawjiha, rabon gadon, kason gadon mace ta aure daga mijinta.
إذا لم يترك ولدا.
Idan bai bar ɗa ba.
ولا ولدا.
Wala ne ko au? To eh, wala waladabni, kuma bai bar ɗan ɗa ba.
الربع.
Ar-rubu'u, wannan ɗan ɗa komai ƙasansa. Ar-rubu'u shine a bashi, a bata rubu'i. Na'am? Eh. Sannan za ta ci gado? A'a. A inda aka riga aka ɗaura aure da ita, shikenan mata ce za ta ci gado. Shi yasa za ta yi masa takaba. Shi yasa za ta yi masa takaba. Inda ba za ta ci gado ba, ba za ta yi masa takaba ba. Za ta dawo da rabin sadaki, amma kuma a ta ci rabin sadaki, amma za ta ci gado domin sai ta yi masa takaba. Na'am? Na'am? Wai shi tambayar da ya yi na farko Abdul Jabbar, ita matar wai sai an yi dukuli da ita? Ba sharaɗi ba ne sai mace an yi dukuli da ita take cin gado. In dai an ɗaura aure sai ta ci gado. In an ɗaura aure da ita sai ta ci gado. Sadaki ne ba za ta ci shi 100% ba, za ta ci rabi. Za ta ci gado amma kuma sai ta yi masa takaba. Wannan shine qada'in, shine matsalar ta zo tsakanin Ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari. Na'am. Na'am, sai kuma wace ce ta biyu? Wani yake tambaya ta biyu kuma? Na'am. In dai an yi duhuli, mata aure ce. Matar aure ce wannan idan ita kaɗai ce. Idan matan suna da yawa, in sun kai biyu, in sun fi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, to haka za su raba wannan rubu'in. Wato shine kasan matan aure. Shi na namiji ba zai yiwu a yi ta'addudi ba, ko? Amma na mata za a iya ta'addudi. Ba za a ce in yana da mata huɗu kowace za a bata rubu'i, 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 sun cinye dukiyar kenan. A'a, su za su haɗa a kan kasan matan aure shine rubu'i in babu ɗa. Na'am.
فإن ترك ولدا.
Fa in taraka waladan, idan ya bar ɗa na ciki, na ɗan, wato ɗa na cikinsa,
أو ولد ابن.
ko kuma ɗan ɗa,
ذكرا كان أو أنثى.
Namiji ne ɗan ko kuma ɗan ko ɗan ɗan, au unsa ko mace ne,
فلامرأته الثمن.
To matar tasa tana da tumuni, shine kashi 1 cikin 8.
من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Bayan zartar da wasiya da yayi, wasiya da yake yin wasici da ita, audai ko bashi wanda za a biya masa.
ذلك أن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه.
Bayanin wannan kuwa shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da wato rabin abin da matan ku na aure suka bari.
إن لم يكن لهن ولد.
Idan babu ɗa a gare su, wato daga gare ku ko daga waninku, ko da kuwa ɗan na mace ce.
فإن كان لهن ولد.
Idan suna da ɗa, in akwai ɗa a gare su su matan,
فلكم الربع مما تركتم.
To kuna da rubu'i daga abin da suka bari.
بعد وصية يوصين بها.
Bayan wasiya da suke zarta ake zartar da ita da bayan wasiya, bayan zartar da wasiya da suke yin wasici da ita, audain ko kuma bayan biyan bashi.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
To kuma su matan sawa'un sun fi ɗaya ko kuma ɗaya ce guda ɗaya kawai, ar-rubu'u, suna da rubu'i daga abin da kuka bari. In lam yakun lakum walad, idan babu ɗa a gare ku, in ɗa bai kasance ba a gare ku.
إن كان لكم ولد.
Idan ɗa ya kasance a gare ku, wato daga gare su ko daga waninsu, ko da kuma mace ce,
فلهن الثمن.
To suna da tumuni daga abin da kuka bari.
مما تركتم. بعد وصية يوصون بها.
Bayan wasiya da kuke yin wasici da ita, ko kuma bayan zartar da wasiya da kuke wasici da ita, ko kuma bashi da ake biya. To waɗannan Nan mahallin ijma'i ne na malaman musulmi, babu saɓani a cikinsa. Yana daga cikin hukuncin da hujjarsa ta bayyana kuma aiki da shi ya wajaba da miƙa wuya gare shi. Babu wani saɓani akan wannan. Duk wanda kuma ya saba bisa ijtihadi, to sai a dawo da shi a ce to ga abin da hujja ta bayyana a kansa. Wannan mahallin ijma'i ne. Kuma wannan ya nuna cewar wasiya an shar'anta ta, an shar'anta wasiya, wato ana aiki da ita komai ƙanƙantarta komai girmanta, illa abin da ya zo na taƙidi a cikin hadisi, wanda ya zo na taƙidi a cikin hadisi kamar yadda za mu ga hukuncinsa cewa kar ta wuce sulusun dukiya, kuma kar a yi wasiya ga wanda yake magaji ne. Kuma hatta wato waɗanda ma suke kafirai za a iya musu wasiya. Wal iyadu billah, mutum yana da ƴan uwa waɗanda suke ba musulmi ba, wanda suke inda kamar yana da ƴaƴa waɗanda suke ba musulmi ba, ko yana da iyaye waɗanda suke ba musulmi ba, to ba su da gado, saboda shari'a ta hana gado tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba. To amma zai iya bar musu, zai iya musu wasiya daga cikin dukiyarsa, kuma ta halatta haka, kuma sai an yi aiki da ita, sai an zartar da ita. Na'am. To wannan shine kaso na biyu na ashabul furud, wato ma'aurata, mijin aure da matar aure. Mijin aure shi ɗaya ne, matar aure kuwa za a iya cewa matan aure ko matar aure. Kuma kamar yadda aka ce, in dai shi mijin yana da ɗa, ko da ɗan ba shi da uwa, yana da ɗa ko jika ta fuskar ɗansa, ko da ɗan uwarsa ba ta gidan ta rasu, to matan da suke gidan za a rage kasansu. To amma idan ya haihu, ya taɓa haihuwa, ya sami ‘ya'ya, duk sai suka rasu, sai suka bar shi da matan aure kawai, yanzu ya za a yi hukunci da shi? Na'am? Eh? Ban ji ba. Ba shi da ɗa. In dai sun rasu ba shi da ɗa. Saboda haka abin da ake nufi in yana da ɗa ai rayayye, ba wai in ya taɓa haihuwa ba. Ba haka ake nufi ba. Ko da ya taɓa haihuwa ‘ya'yan suka mutu, in dai ba sa nan, in dai ba su da rai a lokacin da ya rasu, to in dai babu su a lokacin da ya rasu, ba su da rai a lokacin da ya rasu, to matan aurensa za su samu rubu'insu kamila. Na'am, na'am. An bar gida gado, ba a raba gidan ba. Maza guda biyu, me alaƙar su da wanda ya bar kuɗin gidan? Me alaƙar su? To sai ka ce ya'ya, ka ce maza, maza ko na waje ma zai namiji ne ai. Eh, waye ya auren? Kaga yi bayani dalla dalla. Gidan nawaye? Mahaifi ya rasu ya bar gida, aha, da ƴaƴa, karka ce ya bar yara, da ƴaƴa, aha, ƴaƴa nawa? Hudu. Duk maza ne ko mata? Uku maza, ɗaya mace. Sai eh, aha. A'a, ƴaƴan da ya haifa ta yaya za su ci gado bayan ga ƴaƴa? Ga ƴaƴa, ga baffanninsu, ƴan uwan mahaifinsa suna da rai, ta yaya za a ƴaƴansu su ci gado? Jikokin gidan ne, ai ba su da gado.
In babansa ya rasu, ko babansa ya rasu ba su da gado in akwai dai baffanninsa. Ko babansu ya rasu ya bar su, amma akwai sauran ƴan uwan babansu su uku. Ƴan uwan baban su uku su ne asibai, su za su ci dukiya. Na'am?
Mahaifinsu yana raye ya mutu, ai suna da gadon
Eh, suna da gadon mahaifinsu. Suna da gadon mahaifinsu. Idan mahaifin nasu ya rasu bayan mutuwar mai gidan mahaifin. Shi ne kake so dama ka tambaya? Eh, suna da kaso a cikin gidan. In dai mahaifin nasu mutuwar tasa bayan mutuwar kakansu ne.
Kakansu ya riga mahaifinsu.
In dai kakansu ya riga mahaifinsu, to suna da kasan mahaifinsu. Kasan da za a ba ma mahaifinsu. Tunda dukiyar za a raba ta ne lizzakari mithlu hadhil unthayayn, kamar yadda karatun da muke satin da ya wuce. A raba dukiya kashi bakwai, a raba gida kashi bakwai. Mazan su nawa ne kace huɗu? Su eh? Maza uku, mace ɗaya. Saboda haka a raba dukiyar kashi bakwai kenan. Ita mace tana da kashi ɗaya cikin bakwai. Su kuma mazan su uku, kowa yana da kaso biyu. Saboda haka wannan kaso biyu cikin bakwai shi za a ba ma 'ya'yan wannan wanda ya rasu. Shine kason mahaifinsu. Suna da kason mahaifinsu. Sai su je su raba lizzakari mithlu hadhil unsayin. To amin. To na'am. Bari ya tukuna an ramma. Na'am. Ɗauka muryarka. Idan kakan nasu Idan kakansu shine ai kakansu ai shine surar da muke.
Ya riga baban nasu.
Idan babansu ya riga kakansu mutuwa, to ai shikenan ba su da gadon kakansu. Saboda babansu, saboda a shi babansu bai ci gadon kakansu ba, balle su ci. Saboda haka idan babansu ya riga kakan mutuwa, su ba su da gado sai abin da baban nasu ya bari. Na'am? Ban gane ba.
Bayan baban nasu ya rasu. Kuma kakan babu wasu ƴaƴan.
A shi kan kakansu in dai babansu ya rasu, kakansu kam aina da gadon ɗansa. Yana da gadon ɗansa. In akwai su, kaga shi ya zamanto uba ne, sudusi za a bashi, kamar yadda za mu zo a wannan babin. Su kuma su ɗauki dukiya su raba lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Na'am. Na'am. Mene?
Wani lokaci ya kamata a raba gado daga zarar ya rasu ko ya kamata da lokaci?
Za a raba gado idan ko da ɗaya ne daga cikin magada ya kira a raba gado. Babu wata ka'ida da ta ce dole ga lokacin da za a raba gado. Idan wani ko ɗaya ne daga cikin magada ya nemi a raba gado, za a raba, sai a hali ɗaya kawai, cewa idan akwai ciki, ba a san cikin namiji ba ne ko mace. To shine wannan a tsaya a ga tukuna me za a haifa, ko kuma a raba, a yi rabo biyu, a yi rabo a kan cewar wato mace ce. Saboda haka idan ya taso namiji, to sai a koma kowa a ce to kawo abin da za a cika mai wancan nasa. A ba za a yi to kun ji liman ya kawo mana dabarar 'yan zamani. Wayan zamani ya zo sai a yi ana scanning sai a gano namiji ne ko mace. Shari'a za ta yadda da wannan? Ba ta yadda ba. Sai an haifa an gani. Sai an haifa an gani. Wannan ba zai zamanto yaƙini ba, domin wannan zannun rajihi ne. Sau nawa za ka ga an yi ɗauka cewa mace ce, sai kuma ga an zo an haifi namiji daga scanning ɗin. Saboda ka ba yaƙini yake bayarwa ba, don haka yaƙini in aka haifa. Na'am?
Idan wani ya nemi araba sai a rinka ganin kamar bai damu da rasuwar.
A'a.
Al'asul shine in ya nema a raba, a raba, ba sai ya nuna cewar rashin rabon zai cutar da shi ba. Idan ko ya tabbatar cewa rashin raba gadon zai cutar da shi, to nan wajibi ne a raba. Wajibi ne a raba. Na'am. Sai me? Eh. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa?
Sun shekara 4 kenan ba labarin da aka aka faɗa bayan a jima shi kansa sai ya su ya rasu, aka tabbatar a raba gado. Ƴaƴan suna da gado, kuma bayan nan an raba gado da shekara 15, sai shi asalin mutum ashe kama shi aka bayan yana da
Shi dawa ya kawo ya ce ya ga gawarsa, wa ya zo ya faɗa? Wa ya zo ya ce ya ga gawarsa? Shaidan mutum nawa ce, mutum nawa ne suka ce sun ga gawar? Shaidun da yawa suka ce sun ga gawar. A'a, karka ce sun yi hukunci bisa ba labari. Ganin gawa na ce, ba wai sun ce tun da ba sun gani ko sun ji. Sun gani su nawa ne? A'a, in labarai aka kawo ba za a yi aiki da shi ba. Ba za a yi aiki ba, za ba a wai tambayar da yake. Mutum ne yana da 'ya'ya huɗu maza, 'ya'ya uku mata. To ɗaya daga cikin 'ya'yan sai 'yan Boko Haram suka kama shi. Saboda haka sai daga baya sai aka zo aka kawo labari cewa ai an ga gawarsa ya rasu, kuma yana da 'ya'ya. To bayan nan kuma sai mahaifinsu sai ya rasu. To wai su 'ya'yan suna da gadon mahaifin kenan, mahaifin waɗannan ƴan, mahaifin wannan wanda aka sace shi suna da gado. Kuma wai bayan shekara 15 sai gashi ya bayyana. To na farko tukuna, shi wannan wanda aka ce ya rasu ba za a raba gadonsa ba sai an sami yaƙini ya rasu. Eh?
Ai Boko Haram kuma ba ta yi. A wannan labari ana.
A'a, shekara 13 ne ko? Haka ne. Almuhim, barayi sun kama shi. Shi kenan dai neman hukunci yake. Ko ma waye dai an kama shi. To na farko dai 'ya'yan ba su da gadon kaka, tunda mahaifinsu ya rasu. Mahaifinsu ya rasu alhali kakansu yana da rai. Saboda haka kakansu shi yake da gadon mahaifinsu. Shi yake da gadon mahaifinsu. Su ka ba su da gadon kakansu. Saboda haka wannan shine dai amsar tambayanka. Kasancewar daga baya kuma ya zo ya bayyana bayan shekara 15 ya zo ya bayyana. To na farko tukuna bai halatta a raba gadonsa ba a bisa jita-jita ko a bisa maganganu. Dole sai an samu shaidu guda biyu a mutattu wanda za su shaida akan mutuwarsa. Don an samu shaida akan mutuwarsa to shine za a raba gadonsa. To idan an riga an raba gadonsa daga baya ya bayyana, to duk wanda aka ba su rabon gado sai sun amayo shi, a dawo masa da dukiyarsa. Na'am.
باب ميراث الأب والأم من ولدهما.
Babu mirathil abi wal ummi min waladihima. Babun kason gadon mahaifi da mahaifiya daga 'ya'yansu, wato 'ya'yansu da suka haifa, shine mahaifi daga 'ya'yansa, mahaifiya daga 'ya'yanta, ko kuma mahaifi da mahaifiya daga ɗan da suka haifa tare. Na'am.
قال مالك:
Maliku ya ce,
الأمر المجتمع عليه عندنا
al'amari wanda yake shine abin gamo a kansa a wajenmu, mu wato malaman Madina,
الذي لا اختلاف فيه
wanda yake babu saɓani a cikin wannan lamari,
والذي أدركت عليه أهل العلم في بلدنا
kuma wanda yake a kansa ne na rizki mazowa ilimi a garinmu, garinmu na Madina kenan.
أن ميراث الأب
Cewa kason gadon mahaifi
من ابنه أو ابنته
daga ɗansa na cikinsa ko ‘yarsa ta cikinsa,
أنه إن ترك المتوفى
to akwai tafsiri, to ku saurara ku ji yadda yake, wato akwai tantancewa. Cewa idan shi wanda ya rasu ya bar ɗa,
ولدا أو ولد ابن
in taraka almutawaffa waladan aw walada ibnin, idan wanda ya rasu ya bar ɗa ko ɗan ɗa
ذكرا
namiji,
فإنه يؤخذ من أبي السدس.
To mahaifin wannan wanda ya rasu za a yanka masa, za a ƙaddara masa kason farali na sudusi, kashi ɗaya cikin shida.
فريضة.
Faridatan, wanda a matsayin farali, wato a matsayin yankakken kaso na gado. Sai ya zamanto ragowar kuma sai ɗa ya ɗauka. Ɗa shine zai zamanto asibi. Ɗa shine ya fi kowa kusanci da mutum, shine ba wanda zai iya kare shi. Hatta uba in akwai ɗa, to sai uba ya ce a sai dai a baka kaso, sai dai a bashi kaso. Haka zalika jika, in akwai jika, duk ana maganar namiji fa, amma in akwai jika namiji, to shi jikan shi zai ɗauki dukiya, uba sai dai a bashi farali, a bashi sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Na'am, wannan idan ɗa ɗin namiji ne. Amma idan kuma abinda shi mamacin ya bari, wanda wato mu dawo dai kan Muslihu da Sale ɗin. Idan a ce Muslihu da ya rasu, Muslihu ya bar mahaifinsa, ya bar ɗansa na cikinsa, to nawa za a ba wa mahaifin Muslihu? Sudusi. Ɗansa na cikinsa fa sai ya kwashe sauran dukiyar. To Muslihu ba shi da ɗa, amma akwai ɗan ɗansa, jikansa, amma yana da mahaifi. Mahaifin nawa za a ba shi? Sudusi. Jikansa nawa za a ba shi? Sai ya kwashe dukiyar. To idan Muslihu ya gare shi, ba ɗa ba, ya ta cikinsa, kuma yana da mahaifi, to nan yaya za a yi? Dukiyar a za a ba ta rabi, shi kuma mahaifi sai ya ɗauki sauran. A nan mahaifi sai ya zamanto asibi, sai ya zamanto asibi mai ɗauke sauran dukiya, tunda ba ɗa namiji, tunda ba ɗa namiji. Kuna fahimta? To mu je.
فإن لم يكن المتوفى ولدا
Idan wanda ya rasu, Muslihu kenan, bai bar ɗa ba,
ولا ولد ذكر،
kuma bai bar ɗan ɗa ba, jika wato namiji,
فإنه يبدأ من شرك الأب من أهل الفريضة.
To sai a fara da waɗanda suka yi tarayya da mahaifin min ahalil fara'id, daga ma'abuta wato masu farali, min ahalil fara'id ya ce eh, min ahalil fara'id, daga masu cin gado da farali, sai a fara da su.
ويعطون فرائضهم.
Sai a ba su kasa-kasansu. Aha.
وإن فضل من المال الثلث
Idan abin da ya saura na dukiyar sudusi ne,
فما فوقه
ko abin da ya saman da sudusi,
كان للأب.
sai a ba ma me kana lil abi ko dai furiba fama kana lil ab, to sai ya zamanto wannan abin da ya sauran sai ya tabbata ga mahaifin. Aha. Wa in lam yafdul anhum sudus, idan sudusi bai yi saura ba Daga kaso-kason da aka bama masu farali, fama fawqahu, ko abin da ya sama da sudusi,
فرض للأب الثلث.
To sai a farlanta mai, sai a yanka ma shi uban a sudus a matsayin farali. Kun fahimta? Wato idan babu ɗa, babu jika namiji, to a nan uba shine asibi. Uba shine asibi, shi zai ɗauki sauran dukiya ga baki ɗaya. Amma an yi masa wani irin gata cewa ba zai ɗauki sauran dukiya ba sai idan dukiyar ta kai sudusi ko sama da ya kai haka, ko sama da haka, sai ya ɗauki sauran. Amma idan ta yi ƙasa da sudusi, sai ce to a'a, na bar asibcin. Inda ban yi asibci ba, ai sudusi za a bani. To ta yaya za a yi na yi asibci a bani ƙasa da sudusi? Na bana son asibcin, a bani farali na. Sai a bashi sudusi. An fahimta? To mu ɗauka a yanzu shi Muslihu, ko? Ga Muslihu ya rasu, ya bar matarsa, ko? Ya bar ‘yarsa ta cikinsa, kuma ya bar mahaifinsa. To mu zo mu gani, matar nawa za a bata? Eh? Na'am? 1 bisa 8, sumuni. Za a bata sumuni. Don me za a bata sumuni? Saboda akwai ‘ya. To, ita ‘ya nawa za a bata? Rabi, za a bata nisifi. Ko? To, nawa ne zai yi saura? Na'am? Abinda zai saura nawa ne? Ka kasa mas'alar, daga nawa za ka kasa matsalar? In takwas ce, ka kasa ta 16. Ko? In tana 16, ɗaya za ta samu takwas ko? Nisfi kenan. Ko ba haka ba? Ita kuma mata za ta samu biyu kenan ko? Biyu, 10 kenan, 10 cikin 16. Abin da ya saura, saura shida. Shida cikin 16, huɗu, ya zama shida cikin 16, uku cikin takwas. Ai bai kai, ya fi sudusi. Ya fi sudusi. In aka kasa, a kasa 24. 24, in 24 ne, ita ‘ya tana da 12, ko? Ita mata tana da nawa? Tana da uku. Kun ga 15 kenan. 24 ba zai fito mana yadda ya kamata ba. Almuhim dai, ka san abin da ya saura ya fi sudusi, to sai uba ya ɗauka. Na'am.
Wa ake fara bawa?
Masu farali, ‘yar da matar za a fara ba ma. To mu dawo wannan, mu ɗauki wannan surar. Na'am. Eh? Za su ci da asibci. Eh.
Wai me yasa masu ci da farilla wani lokaci su dawo su?
Eh, to ai shine halin uba ɗin kenan. Saboda ba zai yiwu ba uba ya ci ƙasa da sudusi. Wannan shine qada'un Zaid. Eh. Kuma shine Malik ya faɗa. Mu ɗauki wata surar. Mu ɗauka musliha ce. Musliha. An fahimta? Musliha ta rasu, ta bar ‘ya'yanta maza guda biyu, ‘ya'yanta mata guda biyu, ko? Ta bar mijinta, ta bar mahaifinta. To, ‘ya'ya mata biyu da musliha ta bari, nawa za a ba su? Sulusani ko? To, miji fa nawa za a ba shi? Eh? Rubu'i za a ba shi, ko ba haka ba? Me yasa za a ba shi rubu'i? Saboda akwai ‘ya'ya. To, ga sulusani, ga rubu'i, nawa za su taso kenan? Nawa za su kama? In ka raba matsalar cikin 12. Sulusani na 12 nawa kenan? Takwas ko? Takwas cikin 12. Rubu'i kuma ya zamanto nawa? Rubu'in 12 nawa ne? Uku. Takwas ga uku, 11. Abin da ya saura nawa ne? Ɗaya cikin 12. Ɗaya cikin 12. Ta ya za a iya ɗauka? Sai ya ce, a'a, ba na son faralin. Sai a koma ya ce a bashi sudusi.
Amma aka ba shi sudusi, matsalar kuma za ta cinye dukiyar har wani bai samu ba. Da wa za a fara, wa za a bama, wa za a raba? To shine sai a yi auli, abinda suke cewa ilmin fara'id al'aul. Wato sai a ɗauko kasan da za a rarraba, sai ya zamanto kowa dai ya samu daidai kasansa, amma ba zai samu ainihin abin da ya kamata a ce ya samu ba. Daga cikin abin da yake na dukiyar, daga ciki za a samu a yi masa. Shi ne abin da suke ce ma al'aul. An fahimta? Saboda haka mahaifi yana ɗaukan kasonsa na asibci na sauran dukiya da sharaɗin cewar dukiyar da zai ɗauka kason bai yi ƙasa da sudusi ba, sai in ya kai sudusi ko sama da haka. In bai kai sudusi ba, to sai ya fasa asibcin, ya zo ya ce shi ma a haɗa shi tare da wanda ake ba ma rabo daidai wa daida. A fara kuma babu zancen a riga wani kafin shi, daidai wa daida za a kowannen su za a bama, ya zo ya sahu da sahu da kafaɗa da su. An fahimta? To, mu ci gaba.
وميراث الأم من ولدها.
Na'am, ya ce wa mirathul um. To mun gama da kason mahaifi. Kun ga kason mahaifi ko dai ya samu da farali ko ya samu da asibci. Asibcin ba mutlaqan ba ne yake yin asibci, yake samun kason sai idan da sharaɗin cewar abin da zai samu ya ka a ƙasa yake, a sama yake, ya kai sudusi ko sama da haka. Na'am.
وميراث الأم من ولدها.
Ita kuma miga kason rabon gadon mahaifiya daga ɗanta, wato nan ɗa a nan jinsi, ko ɗanta ko ‘yarta.
إذا توفي ابنها.
Idan ɗanta ya rasu.
أو ابنتها.
Ko ‘yarta mace ta rasu.
فترك المتوفى ولدا.
Sai wanda ya rasu ɗin sai ya bar ɗa na cikinsa.
أو ولدا منه.
Ko ɗan ɗa na cikinsa.
ذكرا كان أو أنثى.
Ko namiji ne ko mace ne.
أو ترك من الإخوة اثنين فصاعدا.
Ko kuma ya bar ‘yan uwa wato biyu fasa'idan ko sama da haka.
ذكورا كانوا أو إناثا.
Su waɗannan ‘yan uwa mazaje ne ko mata?
من أب وأم.
Wanda suke uba ɗaya ko wanda suke min abin wa ummin, daga uba da uwa, wato shaƙiƙai kenan.
أو من أب.
Ko kuma li'abbai.
أو من أم.
Ko kuma li'ummai. Kun ga dama ƴan uwa ai jinsin su uku ne ko? Wanda suke shaƙiƙai, da wanda ake uba ɗaya uwa kowa da nasa, da wanda ake uwa ɗaya uba kowa da nasa. Na'am, to idan dai aka sami ƴan uwan nan guda biyu tare da ɗan matar da ya rasu.
فالسدس لها.
Fasudusu laha, to sudusi shine gare ta, shi za a bata. Za a bata sudusi. Sudusi za a bata. Saboda haka yaushe ake ba ma uwa sudusi? In aka ce bisa wannan, yaushe ake ba ma uwa sudusin dukiya? Idan ɗanta ko ‘yarta ya rasu ya bar ɗa ko ‘ya ko ɗan ɗa ko ‘yar ɗa, in dai aka samu far'i reshensa, to nan sudusi za a bata. Haka zalika idan ya bar ‘yan uwa, ‘yan uwa li'abbai ne su ko li'ummai ne su ko shaƙiƙai, in dai sun kai biyu ko sama da haka, to nan ma kasan uwa zai koma ya zuwa ga asudus. Na ko da su ba su da rabo, ko da ba za su yi gado ba, ko da ba za su yi gado ba, sun ƙi, babu, ba su da ko ƴan munakisa kenan, ba su da shi amma kuma sun rage ma mai shi. Na'am.
وإن لم يترك المتوفى ولدا.
Wa in lam yatruk al mutawaffa waladan, idan wanda ya rasu bai bar ɗa ba,
ولا ولد ابن.
Kuma bai bar ɗan ɗa ba,
ولا اثنين من الإخوة.
Kuma bai bar ‘yan uwa wato biyu ba, Ko sama da biyu.
فصاعدا. فإن للأم الثلث.
To fa inna lil ummi thuluth, to uwa tana da sulusi.
كاملا.
Kamilan, cikakken sulusi.
إلا في فريضتين فقط.
Illa fi faridatayn faqat, sai a farilla, sai a halin gado guda biyu kawai. Halin gado guda biyu, a hali biyu ne ba za ta samu sulus kamilan ba. Wato waɗannan sharaɗai da muka ambata, samun ɗa ko ɗan ɗa da zai mayar da uwa ta samu sudusi. Idan babu ɗa, babu ɗan ɗa, kuma babu ‘'yan uwa, to uwa za ta samu sulusi. Domin idan akwai kowane ɗaya daga cikinsu, sudusi za ta samu. To idan suka haɗu akan cewa babu su, to sulusi za a bata, cikakken sulusi. Sai a hali guda biyu. Ku tsaya tukuna mu ji farillan guda biyu. Ku riƙe tambayar ku. Menene ihdal menene faridataini din?
وإحدى الفريضتين.
To ɗayan faralin
أن يتوفى رجل.
Shine namiji ya zamanto shine ya rasu.
ويترك امرأته.
Ya bar matarsa ta aure.
وأبويه.
Kuma ya bar mahaifansa guda biyu, da mahaifi da mahaifiya.
فلامرأته الربع.
To matar za a bata rubu'i, ko? Me yasa za a bata rubu'i? Saboda babu ɗa.
ولأمه الثلث. مما بقي.
Uwar sai a bata sulusi na daga abin da ya saura, ba za a bata sulus ba. Wa huwa rubu'u, shine rubu'i Daga ainihin uwar kuɗin dukiyar.
من رأس المال.
An fahimta? Wato mutum ne muslihu ne ya rasu ya bar matarsa, ya bar matarsa, ya bar mahaifiyarsa da mahaifinsa. To matarsa za a bata rubu'i ko? Abinda zai saura nawa ne? Ba in aka raba dukiyar kashi uku aka bata ɗaya, ba sauran kaso uku ba, uku cikin huɗu shine abin da ya saura. To idan aka ba ma matar sulusi, idan aka ba ma matar sulusi, ai uwar in aka ba ta sulusi, ga sulusi ga rubu'i, ga sulusi ga rubu'i, abinda zai saura wanda yake shine na mahaifin nawa zai zama? Na'am? Ya zamanto rabin dukiyar ko? A'a, 12 wannan ga huɗu ga uku, bakwai. Ya zamanto bai kai ma rabin dukiyar ba. Eh? Saura biyar, bai kai rabin dukiyar ba. Saboda haka 5 cikin 12, kaga a kamata yayi a ce ya sami rubin rabon da matar za ta samu, da uwa za ta samu. To amma sai ya zamanto cewa abin da ya samu bai kai wannan ba. To shine sai a bama, to shine sai suka fitar da wannan, sai a bata sulusul baqi, sulusul baqi, sulusun abin da ya saura. Me sulusun abin da ya saura? Shine wato a kashi ɗaya a cikin huɗu. Abin da ya saura uku cikin huɗu ne. To sulusunsa nawa kenan? Sulusun rubu'i uku. Rubu'i ne kake da shi guda uku, rubu'i, rubu'i, rubu'i. Ka ɗauki kashi ɗaya a cikinsu, abin da ya saura nawa ne? Ba rubu'i biyu ba? Rubu'i biyu, a'a, ba takwas ba. Kana da rubu'i guda uku. Eh, sai ka cire rubu'i ɗaya, sauran rubu'i nawa? Sauran rubu'i biyu. To ka gani in ka ba ma mahaifiya rubu'i ɗaya, rubu'i biyu nawa kenan? Ba shine nisfi ba? Ba shine rabi ba? To sai ka ba ma mahaifi. Kaga mahaifi ya samu biyun kasan mahaifiya, wanda ke shine maqsudi. Shi sa aka kawo sulusul baqi. Zaid ibn Thabit da kawo saboda fahimtarsa da yanda ka san gadon mahaifi yake dangane da mahaifiya, tunda darajar su ɗaya, duk haifan su suka haifi wanda ya rasu. Saboda haka kuma in dai za a ɗauki lizzakari mithlu hadhil unsayayn, to shi ma uba haka zai samu double, riɓi biyu na kasan mahaifiya, wanda idan da an ba ta sulusi ba zai samu wannan ba. To shine aka a wannan faralin aka fita daga sulus na dukiya aka koma sulusul baqi a wannan faralin. Aha, wal ukhra.
والأخرى.
Hali na biyu, ita ɗaya faralin, ɗaya farillar,
أن تتوفى امرأة.
Mace ita ce ta rasu.
وتترك زوجها وأبويها.
Ta bar mijinta da iyayenta, wato iyayenta shine mahaifinta da mahaifiyarta.
فيكون لزوجها النصف.
To kaga nis ya kasance ga mijin nata, ko? Aha.
ولأمها الثلث مما بقي.
In uwarta kuwa sai ta samu sulusun abin da ya saura.
وهو الثلث.
Shine sudusi.
من رأس
Tunda sulusun nisfi sudusi ne, sai zamanto sudusi na ainihin dukkan uwar kuɗin da aka bari. Sai ya zamanto kuma abin da ya saura, abin da zai saura sai ya zamanto sudusi guda biyu, shine sulusi. Kaga namiji uba ya samu rubin rubi biyu na kasan uwa, shine sulusul baqi. Waɗannan matsalolin guda biyu su ne ake ce musu algharrawaini. Algharrawani. An kira su algharrawani daga alghurur, saboda an ruɗu uwar, an ce mata ga sulusi nan, amma in ta koma sai ce ai ba sulusi aka bani ba, rubu'i aka bani. An ce tana da sulusun dukiya, amma da ta zo sai ta ga ai sudusi aka bata, ko ba haka ba? Tunda ake fali kulli wahidin minhum sulus. To idan da an bata sulusi, yanzu kaga kamar a wannan matsalar, a mace ta bar mijinta, ta bar iyayenta, mahaifi da mahaifiya. Idan aka ba ma mijinta nis, ko aka ba ma uwar mahaifiyarta, aka ba ta sulus, nawa ne zai saura a dukiyar? Eh? Nawa ne zai saura? Ga nisfi ga sulusi, saboda haka za ka kasa dukiyar shida, ko? Shi miji mai nisfi nawa za ka ba shi? Uku, ka ba shi kaso uku. Ita uwa mai sulusi kaso nawa za ka ba ta? Biyu. Biyu dai cikin shida ne, ai za ka kasa cikin shida, ko ba haka ba? Sulusin sulusin sudusi, a sulusi a cikin shida shine kaso biyu, ko? Sauran kaso nawa kenan? Sauran ɗaya, wato ba zai samu sudusi. Kaga an ba ma uwa sulusi, an ba ma uba sudusi. Eh, ta yaya za a yi haka? Bayan inda kamar a ce za a tatta akwai ƴaƴa wanda suke su ne asibai, an daidaita shi da mahaifiya. Yanzu gashi babu ƴaƴa, shine mai cin sauran dukiya, amma kuma aka zo aka sanya uwa kason ta hayyafi nasa. To shine sai Zaid ya zo da sulusul baqi, sai a bata sulusul baqi, sulusun abin da ya saura. Na'am.
ذلك أن الله تبارك وتعالى
Wannan ko bayanin wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala
يقول في كتابه:
yana faɗi a cikin littafinsa, wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus mimma tarak. Ga iyayensa, mahaifansa guda biyu, uba da uwa, kowanne daga cikin su yana da sudusin abin da ya bari, in kana lahu walad, in akwai ɗa a gare shi.
فإن لم يكن
To idan kwa babu ɗa a gare shi, kuma iyayensa mahaifansa su biyu suka gaje shi, To uwarsa, mahaifiyarsa tana da as-sulus.
وورثه أبواه، فلأمه. فإن كان له إخوة
In kuma yana da ƴan uwa, To ƴan uwa a nan ana nufin biyu ko sama da haka, fali ummihi sudus, to mahaifiyarsa tana da sudusi.
فلأمه. فقضت السنة
Sai sunna ta zarce
أن الإخوة
cewa ƴan uwa Ithnani fasa'ida, biyu ne da abin da ya sama da biyu, ba uku ba.
اثنان فصاعدا.
Wannan shine kaulin jumhur, shine kaulin jumhur, sabanin Ibnu Abbas da ya ce sai sun zama uku sannan za su yi mata hajabi. To wannan shine kason iyaye kenan. Ina zuwa, shine kason iyaye. To yanzu kun ga Allah ta'ala cewa wali abawaihi, ko? To kaka ba abu ba ne? Eh? Ko ba haka ba? Millata abikum Ibrahim. Annabi Ibrahim ba kaka ba ne? To saboda haka wannan hukuncin ya tabbata ga uban uba komai ni komai samansa. Kuma idan uwa ce, uwar uwa kaka, ita ma hukuncin da za a bata hukuncin uwa.
Kaka za a bashi hukuncin uba? Eh? Wa in ala za a ba su hukunci? To wannan mahallin saɓani ne. Mahallin khilaf. Tun daga sahabbai aka samu saɓani. Su Ibn Abbas da su Aisha suka ce za a bashi hukuncin kaka, kaka za a bashi hukuncin uba, kuma shine mazhabar Hanafiya. Su Sayyidina Ali da Ibn Mas'ud da Sayyidina da Zaid ibn Thabit suka ce a'a, wannan hukuncin ya tsaya akan uba ne kawai, kaka hukuncinsa daban. Kaka hukuncinsa daban, saboda dangantakar kaka da mamaci kamar dangantakar ƴan uwa ne da mamaci, duk ta hanyar uba suka zo, ko ba haka ba? Kaka ai bai zo direct zuwa ga mamacin ba, sai da ya biyo ta hanyar uba. Ƴan uwa ba zo direct ga mamacin ba, sai da suka biyo ta hanyar uba. To ta yaya za a yi idan uba ya hana ƴan uwa gado a ce kaka ma zai hana su gado bayan matsayin su ɗaya? To shi yasa sai su Zaid suka ce a'a, wannan hukuncin ga iyaye ne kawai, banda kakanni. Kuma suka ce ai Allah ta'ala cewa ya mai wali abawaihi, cewa abawaihi su biyu, kaga kakanni sun fita. Wannan kuma shine mazhabar Malik da Shafi'i, kuma shine dai akanta Zaid ibn Thabit. Kuma ilimin rabon gadon mu a nan mu da haka aka tafi. Kakanni za su zo samu hukuncin su daban, wanda daga baya za mu zo shi insha Allah. Saboda haka yanzu mun yi ashabul furud guda nawa, masu farali guda nawa muka yi a wannan darasin? Na'am? To ku ƙirga mun su. Eh? A karatun yau abba, wancan makon baka zo ba. Miji, akwai mata, akwai uwa, akwai uba. Su kenan muka yi ko? To su ne. Na'am? Eh? Eh, ai shine Sayyidina Umar ya ce ya zama ɗa a gare ni amma ba zan zama to kaka a gare shi ba. Ba zan zama uba a gare shi ba. Haka ya je ya ce ma Zaid da ɗan ɗansa ya rasu, aka ce ba za a ba shi gado ba. Yace ɗan ɗana shi in yana nan zai ci gado na, tunda ɗan ɗa yana cin gado ko shine zai zama asibi, amma ni kuma ina kakansa ba zan ci gado ba, ba zan zama to kamar uba ba. Yace ta ya za a yi haka? Na'am, alaikum assalam. To subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ga wani bawan Allah can yana tun ɗazu yake daga malam zakirai ne. Na'am. An ramma bismillah. To bismillah, bari mu amsa tambayoyi.